أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan March 2025, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke unguwar Sharaɗa Turba. Muna nan a cikin Suratun Nisa, aya ta 43, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am. A cikin wannan aya ta 43 cikin Suratun Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala yana hana bayinsa muminai kusantar sallah a yayin da suke halin maye, a yayin da hankalinsu ya gushe sakamakon sun cakuɗa shi da kayan maye. Kada su yi wannan har sai sun san abin da suke faɗa yayin karatu a cikin sallah da khushu'i da adadin raka'a nawa suka yi, sai sun hankalci abin da suke aikatawa. Daga cikin abin da aka ambata na sababin saukar wannan ayar, Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara masa yadda, ya shirya cin abinci, ya yi gayyata. Daga cikin waɗanda suka amsa wannan gayyata ɗin, lokacin ba a haramta shan giya ba, sai ya sha, ɗaya daga ciki ya sha. Da ya sha sai ya zo sallah. Da zai sallah tare da mutane, sai zai karanta qul ya ayyuhal kafirun. A maimakon ya ce la a'budu ma ta'budun, bana bautar abin da kuke bauta, sai ya ce a'budu ma ta'budun, ina bautar abin da kuke bautawa ku kafirai. Kaga ya goge la ɗin. Ta wannan la'an nafiya sai ya dinga goggoge ta duk gurin la wala antum abidun, sai ce antum abiduna ma a'bud, wala ana, sai ce ana a'budu ma, haka ya riƙa goge lala ɗin. To sai ayat ta sauka take hana muminai kusantar sallah a yayin da suke cikin hali na maye. To sannan Umar bin al-Khattab, sanda faɗin Allah subhanahu wata'ala ya sauka, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sai Sayyidina Umar ya ce, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah ka ƙara mana bayani a cikin giya, bayani wanda zai warkar. To sai wannan faɗin Allah ta'ala ya sauko kuma, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun.
Sayyidina Umar ya kara cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Sai faɗin Allah subhanahu wata'ala kuma daga baya ya sauka, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiru wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah fa hal antum muntahun. To a daidai nan kuma bai ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan ba, sai ya ce in tahaina, in tahaina, mun hannu, mun hannu. To Allah ta'ala ya ce ya ku muminai, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukara. Wannan kuma fi mahalli nasbil hal, kuna cikin halin masu maye. Wannan Allah ta'ala ya yi hani hatta ta'lamu ma taquluna, ai har sai sanda kuka san abin da kuke faɗa. Kaga da hankalinku ba ku gurɓata hankalinku da tambele da jiri da marisa na maye ba, to har sai kun san abin da kuke faɗa. To wannan hanin da Allah ta'ala ya yi ya game kusantar guraren sallan ma, kalmasajid, kaman masallatai. Fa innahu la yumkinu sukran min dukhuli, ba yiwuwa mai maye ya shiga masallaci. Haka nan dai wannan hanin shamilun li nafsi sala, ya game kuma ita kanta sallar a karan kanta. Fa innahu la yajuzu lis-sukran salatun wala ibada, wata sallah da wata ibada bata halatta ba ga as-sakran wanda yake cikin maye, saboda abin da yasa likhtilati aqalihi, saboda hankalinsa ya jirkita, ya cakwada da maye, ya gurbata, wa adami ilmihi bima yaqul, bai kuma san me yake cewa ba. Wali hada haddada ta'ala dalika, saboda haka ne Allah ta'ala ya iyakance haka, sannan kuma ya hana samuwarsa a cikin masallaci har sai sanda aka sami faɗakuwa da kuma sanin mai ke komo tare da shi, sannan sai saboda shi abin da as-sakaran yake faɗa, wato bai san me yake cewa ba. To wannan ayar an sauke ta, mansuka ce. Aka ce mansuka, hukuncinta a sauke yake, amma lafazinta yana nan, gashi ma mun karanta a yanzu. Za kuma ka ja lafazin a matsayin Qur'ani kaza, amma hukuncin ciki an shafe shi da faɗin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda da farko ya zo, yas'alunaka 'anil khamr wal maisiri qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u lin nas wa ithmu ma akbaru min naf'ihima. Sai kuma aka shafa wannan, aka saukar da wannan wacce muka karanta ta Nisa, ita ma aka shafe ta, aka saukar da cikin Suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, ku nisanci giya gaba ɗaya. To wannan ita ta shafa waccan. Yanzu hukunci yana kan giya haramun ne, abin maye haramun ne, amma kafin saukar wannan haramcin na haramta ta gaba ɗaya, tana zama haramun ne kawai sanda za a yi sallah, sanda za a kusanci sallah. Kaga a wancan lokacin sanda iyaka wannan ce hukuncin yake kanta, za a iya shan giya daga asuba zuwa azahar, tunda wanda ya sha da asuba bayan sallar asuba, ai kafin azahar ta zo ya yi sallah, mayan zai sake shi ko? To dama haramcin ka sha ka kusanci sallah ne. Kaga wanda ya sha daga asuba zuwa azahar, in dai mayan ya tafa, ya haramcin ya kau. Hana ka kusanta sallah, ba hana ka shanta ba, ka sha dai ka zo wa sallah ne kawai in lokacin sallah ya kusa. To kaga daga azahar zuwa la'asar ba za a sha ba, tunda wanda ya sha da azahar, tunda awa 2 ne, ba lalle ya sake shi ba, kai ya zo la'asar yana tambele kuma yana faɗan abin da bai sani ba.
Haka nan daga magariba zuwa isha ba za a sha ba. Amma daga isha kafin asuba ai da 'yan awoyi ko? To kamar mutum ya sha ta da isha, ya sha da isha kafin asuba, da yiwuwar mayen ya sake shi, ya kusanci asuba kuma ba tare da yana cikin maye ba. Kuma dama abin da aka hana ka kusanci sallar kana cikin me maye, tunda za ta iya sakan mutum a wannan lokacin. To a haka lamari da ya kasance. Kaga an rage musu lokutan sha. Yanzu lokutan sha ƙwaya biyu ne kawai, daga asuba zuwa azahar, daga isha zuwa asuba. Kaga an takaita. Wanda yake maye na 24 hours yanzu ba zai yi ba, saboda an hana shi kusantar sallah, sai dai shi na wasu hours ɗin. To ana nan ana nan kuma sai Allah ta'ala ya saukar gaba ɗaya ma, da ya lissafo ya lissafo ya ce fajtanibu, ku nisance shi gaba ɗaya. To kaga wannan shine at-tashri', yanda ake shar'anta al-ahkam fi din al-islami, cikin addinin musulunci. Haka yake, yassiru wala tu'assiru. Sannan al-ahadul madani, zamanin Madina ya cika da at-taysir war rifq fil ahkam, kuma zamani ne al'adu ne na at-tashri', hukunta hukunce hukunce. To wannan hukunce hukuncen ana hukunta su ne bitadarruj, kaɗan kaɗan har a saba. To ran da wannan hanin ya zo na ƙarshen na cikin Ma'ida, giya sai da ta kwarara a Madina, saboda imani da aƙida sun zauna, naso da danshi da maiko na imani ya mamaye zukatansu. Sannan kuma na son gaba ɗaya ya gama zukatan gaba ɗaya, aƙida ta shiga sosai, suna girmama sha'air Allah, abinda duk Allah ya hana da duk abinda Allah ta'ala ya ce mai girma ne, suna girmama shi. Wannan ɓangaren giya kenan. To tare da wannan kuma haramcinta dai yana tsananta lokacin wato halattar sallah, saboda a cikin wannan akwai abin da ya tattaro na mafasi al'azima bayan tabbatar makasudin sallah, wanda makasudin sallah shine ruhin sallah, shine kwakwalwar sallah, shine ɓargonta. Me ɓargon sallah? Kushu'i, tattara hankali ga Allah. Me zuciyar sallah, ɓargonta? Hudurul qalb. Ba wai da jiki ne kawai ana ta ɗaga hannu ana roƙon, ana son zuciya ma a halarto da ita, ana so ƙwarai kwa. Ita kwa giya yuskirul qalba, wanda ya shata ai zuciyar ai maye take wanda ya shata. Sannan giya kuma ya suddu an zikirillah, tana hana tuna Allah, wa anis sala, tana hana sallah. To daga nan ma'anar za a iya riko cewa gyangyaɗi wanda mai wannan gyangyaɗin yake cikin hali na magagi, hali na magagi, shi ma bai halatta ya yi sallah ba. Tunda ai abin da illar shine, hikimar shine, an fi so ka yi, an wajabta maka ne ka yi sanda ka san me kake cewa. To yanzu wanda yake gyangyaɗi, gyangyaɗin kuma akwai magagi a cikin gyangyaɗin da yan surutai-surutai a cikin gyangyaɗin, ko yana ɗan gyangyaɗi kuma an mafarki yake, ana jin yana maganganu. Kaga mai wannan gyangyaɗin in yana sallah ya yanke kawai ya yi bacci, saboda bai san me yake faɗa ba, bai san me yake aikatawa ba. Kai a ciki ma akwai ishara zuwa cewa wanda duk akwai cikin wannan ayar, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me kuke ta. A cikin dai ayar akwai ishara cewa duk wanda yayi nufin yin sallah ya yanke zuciyarsa ga duk wani abu mai shagalarwa na duniya. Akwai ishara kan haka, tunda aka ce hatta ta'lamu, al'ilm da zuciya yake rataya da hankali, sai kun san me kuke cewa. To kaga a cikin nan akwai ishara da kan mutum ya zo yin sallah yayin da al'akhbathai suke hana shi nutsuwa. Kamar mutum yana da alwala amma baya so ya sake alwala, ta iya yiwa sanyi ake, baya so ya taɓa ruwa, ya ta tattalin alwalarsa, yana ta taka tsantsan kar ta kare, yana ta ririta alwalarsa. To kuma amma fa fitsari ya matse shi, Amma kuma duk ake da ayi isha, gashi ana iska. To kaga sai ya shiga isha ɗin, kuma fitsarin yana ya ta so liman yayi ne ya gama, kuma yanayi yana matsa matse. To idan wannan matsa matsan ya hana shi cika farilla, sallarsa ba ta yi ba. Idan kuma wannan matsa matsan ya hana shi cika wasu abubuwan da ba farilla ba ne, ta yi, amma abin da ya aikata abin da ba shi da kyau. Tunda a wannan ayar akwai ishara na cewa an fi so mutum sanda zai yi ta ya samu khushu'i, ya samu hudurul qalb, halartowar zuciya, ya samu nutsuwa a cikin rukunan sallarsa gaba ɗaya. To kuma bayan haka akwai hadisai na sunna da suka tabbatar da cewa la salata bi hadarati at'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Idan al-akhbathan, masu fita min al-qubul wa dubur, sune al-akhbathan. Sanda aka sami yanayi na suna hana mutum cika sallah, to a daidai wannan lokacin abin da ake so ga mutum, la salata, sai ya tsaya yayi ne mutum sai ya tsaya ya aiwatar da wancan. Haka idan la salata bi hadarati ta'am, kana jin yunwa sosai, ga abinci ya zo, gashi kuma za ka yi sallah, to qaddimu al-asha qabla al-isha, ka fara gabatar da al-asha, abincin daren tukunna, kafin kai sallar isha. To ba sai lalle abincin dare ba ma, abinci sanda kake tare da wata yunwa, mamakon yunwa, irin yunwan nan wacce take bakarariya, wacce ba ta jin lallashi, to ka fara gabatar da cin abinci don ka sami me nutsuwa. Ba cin ne ya fi sallah ba, ai ana ci ne ma don a yi sallah, sallar ce ta fi cin. Shi yasa ba a so ka yi ta a sama-sama, ake so ka fara gabatar da wanda za a samu ƙarfi don a yi muhimmi sallah da nutsuwa da kusuri. Sannan sai faɗin Allah ta'ala, wala junuban. Kalmar junub sifa ce, mai janaba. Wannan kalmar zakar wa unsa, ko namiji ko mace, junub. Musanna ma junub, guda biyu ba, jam'i ma junub, mufrad ma junub. To kalmar junub da mufrad da musanna da jam'u duka sunansa junub. Saboda haka junub ba shi da musanna, ba shi da jam'a, haka yake. Su da yawa ma sai a sai musu junub, masu janaba. Kwaya biyu ma junub, masu janaba. Babu junubani, babu junubuna. Junub kuma kawai junub, mufrad, musanna, jam'u, haka take. Wala junuban, ko kuna masu janaba, kar ku kusanci sallah kuna masu janaba. Ay la taqrabu salat, kar ku kusanci sallah halata kauni ahadikum junuban illa fi hadhihi alhal, wato kasancewar halin kasancewar ɗayan ku mai janaba, illa abiri sabil. To wannan abiri sabil sai dai idan wannan halin ne. Wa huwa, shi wannan halin shine abirus sabil, ay tamurruna bil masjid wala tamkuthuna fihi, sannan kuke shuɗewa ku wuce ta wajen masallaci, ba kuna masu zama a cikinsa ba. Saboda haka mai janaba baya kusantar sallah, mai janaba baya zuwa ya zauna a cikin masallaci. Abinda kawai aka yi masa rukusa, zai iya zuwa ya shige, musamman ga wanda gidajensu sai sun wuce ta wajen masallaci, sai su wuce su tafi, wannan an masa rukusa. Amma dai almukufu fil masjid lil junub, ayat ta hana mai janaba ya shiga masallaci ya zauna. Kada ku yi wannan, kar ku kusanci sallah da janaba a jikinku, kar ku kusanci masallaci da niyyar zama da janaba a jikinku, illa abiri sabil. Wannan abiri sabil wanda yake ƙetarewa, al'ubur ƙetarewa kenan. Abara ya aburu, ubur, uburan, ƙetarewa, tsallakawa. Sai mai tsallaka ya tsallaka ya ƙetare kawai ya zo ya wuce. Hatta tagtasilu, wannan hatta tufidul ghaya, tana fa'idantar da iya lokacin da wannan hanin zai kau. A sanda zai kau, hatta tagtasilu, har sai idan kun yi wanka na tsarki, wankan janaba, sannan za ku iya zuwa sallah, sannan za ku iya zuwa wa masallaci da niyyar zama. Ai fa idan tasaltum, idan kuka yi wanka, Fa huwa ghayatul man'i, wannan wankan shine ƙarshen gaya na hanin da aka yi wanka. Wannan hanin da aka yi min qurbani sala lil, wannan hanin da aka yi na kusantar sallah ga mai janaba, ƙarshen sa a yi wanka na janaba na tsarki. Sanda aka yi wanka, fa yahillu lil junubi al murur fil masjid faqat. Idan ba a yi wannan ba, ba a kai wannan wankan ba, abinda kawai yake da na halacci ga mai janaba ya zo ya wuce kawai, banda zama, banda sallah, hatta ta har sai kun yi wanka. To sannan Allah ta'ala sai ya halatta taimama. Wa in kuntum marada, wa in kuntum marada, marada jam'u marid, marid mufrad na marada. Idan kuka kasance marasa lafiya, rashin lafiyar da idan aka yi amfani da ruwa zai jinkirta warkewa, ko idan aka yi amfani da ruwa zai ƙara rashin lafiyar, ko idan aka yi amfani da ruwa zai sabbaba rashin lafiya. Aw ala safarin, ko kuma kuna kan tafarki na tafiya. Saboda ita tafiya ba ita ce take janyo ai taimama ba, saboda tafiya galibanta mazunnatu adamil ma'i ne, matsammanan rasa ruwa ne a tafiya. A gida, a zaman gida, fil hadar, lokacin zaman gida galibi ruwa yana wadata, a tafiya kuma galibi ruwa ana rasa shi. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gari, wannan ya zo daga bayan gari yayi kari kenan. Asalin al-gha'it rami shine al-gha'it. To saboda lafuza na shari'a, a shari'a akwai al'ada fil alfaz, lafuzan da za a riƙa furtawa ana son a yi ladabi a cikinsu. A maimakon a faɗi sunan ƙazanta ta bayan gari ƙururu, kamar mu ma yadda muke ta bayan gari, ba ma faɗan sunan na gaskiya don a saya. Muke cewa ya yi bawali, muke cewa ya yi hutu, muke cewa ya kewaya, muke cewa ya biya buƙata. Ba a faɗan sunan ƙururu. Ai kaga wannan ladabi ne a cikin lafazi. To Qur'ani ya koyar da mu wannan. Wannan shi ma faɗin Allah ta'ala, au jaa ahadun minkum min al-gha'it, asalin kalmar gha'it rami kenan. Ko ɗayan ku ya dawo daga rami. Kaga idan aka ce ya dawo daga rami, an san me yayo, tunda a rami an san me yake ciccillawa. To kaga wannan akan ce turoso, akan ce biyan buƙata, akan ce tutu, akan dai faɗi wasu kar maimakon ka faɗi sunansa na gaskiya KASHI. Kaga wannan sai ka yi ladabi ka saya, shi ake ce tabu ko yawa, kamar yadda duka kowanne yare haka ne. Maimakon ce wani an cilla shi kurkuku ko an cilla shi prison, sai ka ce an kai shi gidan gyaran hali, ai ka ɗan saya. Maimakon ka ce wannan kwamiti ne na kutare da makafi, sai ka ce kwamiti ne na masu buƙata ta musamman, ba ka ɗan saya ba. Maimakon ka ce kuma ya saki kaza, sai ka ce waye hutu, ya yi hutu, kaga hutawa yi, maimakon ka faɗi sunan na gaskiya haka. To duka a yare su ma suna kiran prison correctional house, suna kiran irin an yi hutu he pass the gas, passing the gas, irin ka sauƙaƙa, less offensive za ka yi amfani da shi. Maimakon a ce ya mutu, sai a ce he pass away, pass away. Kaga euphemism ne. To irin wannan euphemism din shine anan ba aw jaa ahadun minkum min al-ga'id, euphemism, kalmar da ta dan fi less offensive, ta dan fi rashin nauyi a faɗe ta. To ko ɗayan ku ya dawo daga rami, daga bayan gari, ya biya buƙata kenan, yayi hadafi, yayi kari na daga albaul aw ga'id, ya je yayi bawali ko kuma yayi bayan garin, babban sha'anin kenan, wan fitsarin. To au ko kuwa lamastumun nisa, kun shafi mata, kaga mulamasa. Wannan kalmar ta lamastumun nisa, ita ma mulamasa, mulamasatun nisa, da yawa an fassara shi da aljima'a, amma kaga shi ma sai aka yi kinaya, aka yi amfani da kalma wacce take ba ɓururu ba.
Ba ɓaro-ɓaro ba. To wannan ko kuka yi wannan, kuka kusanci iyali, to duka a wannan halin, kaga wancan halin na bawali da bayan gari zai wajabta wa mutum alwala, kaga lamastumun nisa zai wajabta wa mutum mai wanka. To duka a wannan halin, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba. To abinda za ku yi anan, fatayammamu, sai Allah ta'ala ya halatta muku taimama, sai ku nufi sa'idan tayyiba, guri mai tsarki, ku yi taimama. Kaga ashe kenan mara lafiya da yake tsoron taɓa ruwa kada rashin lafiya ya ƙaru ko ya jinkirta warkewa ko ya sabbaba masa wata rashin lafiya mai nauyi, zai iya yin taimama ya yi sallah. Haka wanda ya bawali ko gayaɗi bai samu ruwa ba, zai iya taimama ya yi sallah. Daga baya in ya samu ruwa, in bai na hoge ba, ya yi kuma da ruwan, in kuma ya yi na hoge ma, ya ɗaukan masa wannan bawalin. Haka wanda yake ya kusanci iyali ko ya yi mafarki, janaba ta same shi, inda janaba tana tabbata ne daga mugibul hashafa fil farj ko kuma al-ihtilam, mafarki, biyun nan ne kawai. To sai ya mafarki, wancan idza jawaza al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl, idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Abinda yake wajabta wanka, mujawazatul khitani al-khitana, a samu hashafa ta dan buya ko yaya, in dai ta dan buya, wa in lam yunzil, ko bai inzali ba, janaba ta tabbata kan mutum. Wanda yayi mafarki shi ko bai wusuli ba a cikin mafarkin, ya tashi sai ya ga ruwa, ko bai sadu ba a mafarkin, in ya ga ruwa, janaba ta tabbata ta rufe shi. To wanda irin wannan ya tsinci kansa irin wannan halin, sai bai samu ruwa ba wanda zai alwala, ko bai samu ruwa wanda zai yi wankan janaba ba, yayi sallah, yayi taimama kawai. Daga baya in ya samu ruwa ya yi me? Ya yi wanka din, amma taimama za ta halatta masa yin sallah. Shine fa abaha at-tayammuma, sai Allah ya halatta taimama lil marid, ga mara lafiya, mutlaqan ma wujudil ma, ko da ko ya samu ruwa, wa adamihi, ko ya rasa ruwa ko ya samu ruwa, in dai ruwan in yayi amfani da shi zai cutar da shi. Wal illa, abinda ya janyo aka halatta masa yin taimama kai ya taba ruwa, al maradu alladhi yashqu ma'ahu isti'malul ma, rashin lafiya wanda amfani da ruwa yana masa wahala. Sakamakon me? Rashin lafiya. Ba wai samuwar ruwan ake duba ko rashin sa ko rashin lafiyar ake kalla. Ko da da ruwa duro guda a tare da shi, ko da da ruwa wanda zai ishe shi aiki na shekara guda, ruwan saboda yawansa, rashin lafiyar aka kalla, ba samuwar ruwan ko rashin sa ba. Wa kadhalika safar, haka nan da Allah ta'ala ya ce aw ala safarin, to safar din fa innahu mazinnati faqadil ma, ana tsammanin rasa ruwa a halin tafiya, tunda tafiya in ka tafi can ka fice inda ba mutane sosai, dama suwa suke amfani da ruwan? Mutane. Sannan kuma idan can ne kaga dabbobi suna rayuwa a kusa da guri, to akwai ruwa a kusa da guri, saboda ya suke sha? Alamar kaga dabbobi ko tsuntsaye a kusa kusa, alamar akwai ruwa ne. Saboda haka inda kai tafiya, kai tafiya a jeji, baka ganin wasu dabbobi kwata kwata, to alamar babu ruwa ne. Inda kuma ka fara ganin giggilmawar dabbobi, to ka kusa ruwa, dan suna sha su ma. To idan ana tsammanin rashin ruwa a tafiya, shi yasa aka ce au ala safarin, ba tafiyar ita kuma aka kalla ba, ana kallon tafiya yanayi ne na agalabi za a iya rasa ruwa, zaman gida kuma agalabi akwai ruwa. Shine aka amfani da lafazin tafiyar. Amma kamar yadda aka kalli rashin lafiya, ita kuma tafiyar ba dan kanta ba, dan tsammanin rashin ruwa a halin tafiya ne. Rashin lafiya kuma dan ita kanta rashin lafiya. Fa idza faqadahu al-musafir, an matafi ya rasa ruwa, aw wajada ma ya ta'allaqu bi hajatihi, ko matafi ba ruwan ya rasa ba, ruwan kawai wanda zai ishe shi sha ne. Ga ruwa zai ishe ka sha, amma idan ka sha ba za ka samu na alwala ba, in kuma kai alwala da shi ba za ka samu na sha ba. To me za ka gabatar? Sai ka sha, sai ka yi taimama. Kakka ce za ka yi taimama, a kakka ce za ka yi alwala kai kuma ko oho, kaga sai ka mutu. Ka yi alwala kuma wanda zai sallar ya mutu. Amma idan ka sha, kaga masallacin yana da rai ko, to sai ka yi taimama kuma ka yi sallah ɗin. Tunda Allah ta'ala ko yaushe baya ɗaura mana nauyi Na abin da ba za mu iya ba, ya hana mu kashe kanmu. Abin da kuma yake gwada mana shine almashaqqa tajlibu taysir, sannan kuma ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Haka kaida take ta shari'a. Wa man shariba, wanda ya sha, min shurbin wa nahwihi, na daga buƙatar sha ko makamancin wannan, jaza lahu tayammum, ya halatta yayi taimama sai ya amfani da ruwa. To wannan fatayammamu sa'idan tayyiba, sanda ba a samu ruwa ba. To a cikin faɗin Allah ta'ala lamastumun nisa, malaman tafsiri sun yi saɓani, ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana qawli aw lamastumun nisa. Wannan sabanin da aka yi, shin ana nufin aljima'u, saduwa? Sai ayat ta kasance nassi cikin halaccin taimama ga mai janaba. Haka ce nassi ba ta ɗaukan harshe biyu, shine nassi ba ta ɗaukan harshe guda biyu. Harshe nawa ne da ita? Ɗaya kawai. In ta zama haka, kamar yanda wato hakan ya yawaita a cikin hadisai ingantattu, haka ake nufi ko ku a'a ana nufin mujarradul lamsu bil yad, shafa ta hannu kawai, aula mastumun nisa, kawai in aka shafe su. Wa yufidu dhalika bima idza kana mazinnatu khurujul madi. Kaga idan shafa ne kawai, to kaga wannan kuma abin da za ta iya kawo khurujul madi, ba khurujul mani ba. Kaga idan khurujul madi ne, wa huwa shine lamsul ladhi yakunu lishahwa, wanda ya kasance dan sha'awa, fatakunu al-aya dalatun ala naqd al-wudu bidhalika, sai ayat ta kasance warware alwala take nufi, ba wajabta wanka ba. Kaga idan warware alwala ne, ba wanka ba ne akan ka ba, kama ruwa ne ka wanke mazi din, in ba zakarak ko kuma wan ba farjak, sai ka yi alwala. Kaga idan ya zama lamastumun nisa allamsu bil yad ne, warwarewa alwala. In ya zama aw lamastumun nisa aljima'u ne, to wannan shi kuma wanka ne na janaba. To duka kowanne ne, amma dai lafazin aw lamastumun nisa a nan ikhtilafin ya zo, halil muradu bihi aljima' ko muradu bihi kuma lamsu bil yad alladhi. To sannan malaman fiqh sun kafa hujja faɗin Allah ta'ala falam tajidu ma'an. Duk abin da kaji an ce ba ku sami ruwa ba, ba a cewa baka samu abu ba sai bayan neman sa. Amma yanzu idan kana zaune baka nemi abu ba, kace baka samu ba, za a iya baka amsa ta ai baka. To a nan kana da hujjar ban samu ba. Amma idan kace ban samu ba, kana zaune baka nema ba, kana nufin abin ya zo ya same ka kenan. To faɗin Allah ta'ala falam tajidu ma'an, to wannan yana fa'idantar da wajibcin nema, ko ba haka ba? Wajibci sai an nema. Faɗin Allah ba ku sami ruwa ba, falam tajidu ma'an, to wajibi ne sai an nema. To wannan fuqaha sun kafa hujja da shi akan cewa neman ruwa sanda lokacin sallah ya shigo wajibi ne. Idan aka nema ba a samu ba, sai a yi taimama. To yanzu da azahar ta zo, kana halin tafiya, lokacin yana shigowa, me za ka fara? Ɗalabul ma, tunda wajibi ne, tunda an ce falam tajidu, ba ku samu ba, kaga sai ka nema ne za ka tabbatar baka samu ba. To da kai baka samu ba, sai kai taimama. To a ce kana gurin kuma, kana gurin taimamar ka ta kare da abin da yake karya alwala, sai la'asar ta shigo, sai ka ƙara neman ruwa ko kawai za ka zartar? Tunda ka nema da azahar baka samu ba, daga azahar kuma zuwa la'asar kai dai baka ga wasu mutane sun shigo area ba, balantana ce sun zo da me. To fuka hau suka ce sai ka nema da la'asar ɗin, tunda komai zai iya faruwa. Za ka baya ba ta da kaɗan ba, ana faɗan baya ba ta da kaɗan ba, e ba ta ba, ƙara nema. Ta yawa da azahar baka samu ba, da la'asar kuma ashe wani abu ya faru. Akwai kuma gun da hankalinka bai kai ba da ina da azahar, yanzu kuma da la'asar. To da za ka yi magariba ma ta zo, kana gurin a wannan buɗe fa, sai ka ƙara nema. Duk sanda lokacin sallah ya shigo, nemi tukuna don ka yanke ne shakka, kuma ka ɗauki a hawaɗu abin da ya fi kewayo, saboda faɗin Allah falam tajidu ma'an, ba ku sami ruwa ba. Shi ku alwujudu Ana tabbatar da cewa samuwa, in aka ce fulanun lam yajid, bai samu ba, wannan yana fa'idantar da to ya nema ne fa bai samu ba. Amma idan ba a bashi ba, to wani abu ne za a iya kin baka baka nema ba. Amma ko baka samu ba, to lalle akwai nema a ciki, ka nema baka samu. To da wannan suka kafa hujja, falam tajidu ma'an, wannan ruwa din kuma ma'an, wato faɗin wa hadha ma, wannan ruwa ne. Sannan wani ruwa da aka faɗa wanda aka nema, ba ruwa al-mutlaq ba, suka ce to a cikin wannan kuma akwai nazari. Sannan kuma dama an san alma'ul mutlaq wanda yake sakakke ba kaidi, da kuma amlul lafzi ala zahiri, ɗaura lafazi akan zahirinsa. To a cikin wannan ayar mai girma akwai mashru'iyya na wannan hukuncin mai girma wanda Allah ta'ala ya shar'anta mana shi dan yayi baiwa, yayi falala da ihsani akan wannan al'ummar. Shine me? Shine Allah ya shar'anta mana taimama, baiwa ce sosai, baiwa ce. Sanda Allah ta'ala annabawan da ya aiko kafin Muhammad sallallahu alaihi alaihi, akwai abin da aka bai annabi ƙwaya biyar wanda ba a bai wani annabi kafin sa ba. Nusirtu birru'ub masirata shahr. Annabi an taimaka masa da sanya tsoro cikin zukatan abokan adawa, abokan gaba, tun kafin ya je gurinsu da wata ɗaya suke fara razana. Taimakon Allah, wani annabi ba a bashi wannan ba. Wa uhillat liyal ghanaim, ganima an halatta wa manzan Allah. Annabawa kuma kafin annabi ba halatta musu cin ganima ba. An aka gama yaƙi, tara ganimar za su, wuta ta zo ta cinye. In wuta ta zo ta ci ganimar, alamar Allah ya karɓi yaƙin. Idan wuta bata ci ganima din ba, alamar Allah bai ne ba, akwai matsala a ciki. Haka haka ganima take da. Amma annabi ya ce wa uhillat liyal ghanaim wa lam tuhal li nabiyyin qabli ko li ahadin qabli, kafina ba halatta wani. Sannan kuma ya ce war rasulu yub'athu, annabi ana aiko shi ko manzo ila ummatihi khassa, zuwa al'ummarsa su su kadai. Har wani lokaci kaga an aika a zamani ɗaya manzannai a lokaci ɗaya, kamar Annabi Ibrahim da Lut. Kaga Lut ai an aika shi, ashabul aika, kadzabat ashabul aikatil mursalin. To wannan idkala lahum akuhum Lut, kaga an aika Lut. Kuma Annabi Ibrahim ma an aika shi a zamani ɗaya kuma, amma gurin ne location ne ya sha bambam. Shi yasa sanda za su je halaka mutanen Lut, ai sun biyo ta gun Annabi Ibrahim ko? Qala ma khatubukum ayyuhal mursalun, suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin. To wannan qaumin mujrimin mutanen Lut ne, suka bi ta gun Annabi Ibrahim kuma suka wuce gurin Lut. Kaga an aika su a zamani ɗaya. To ya ce annabi akan aika shi zuwa iya mutanensa, kaga iya Lut iya mutanensa, iya Ibrahim iya mutanensa. Yace ni ku an aiko ni ilan nasi kafa, duk duniya ko ina. Manzanci na global, manzancin manzan Allah universal ne. Manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na duniya ne gaba ɗaya, ba wani an keɓe wasu koma bayan wasu ba ne. Kaga wannan ba a yi wani annabi haka ba. To a jiki kuma yake cewa ni an sanya min ƙasa, shine muhallin shahi, wa ju'ilat liyal ardu masjidan, an sanya min ƙasa ta zama masallaci, wa tahuran, kuma ta zama mai tsarki. Fa ayyuma rajulun adrakathu sala, fa aina ma rajulun adrakathu sala, duk inda mutum sallah ta riske shi yayi sallah. Da su ba ko ina ne za ka yi sallah. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam da ya ce waja'alu biyutakum qibla, ku sanya gidajen ku ku yi sallah a ciki. Wannan yana gwada maka ba sa sallah a cikin gidajensu, sai an je gun yin sallah masallaci. To amma waja'alu biyutakum qibla, ku yi sallah yanzu a cikin gida, saboda su Fir'auna sun tsare su, akwai tsoro. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan an sanya masa turbaya ta zama mai tsarki, za a yi taimama. To yana daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya keɓanci manzan Allah da al'ummarsa da shi. Kaga wannan ai baiwa ce. Shine ma da ya ce imtanna bihi Allahu ala hadhihi al-umma wa anna tayammuma yakunu bis sa'id at-tayyib, a guri mai tsarki shine duk wani abu wanda yake na tudun ƙasa. To ya za a yi taimamar? Famsahu bi wujuhikum, inji Allah ta'ala, famsahu bi wujuhikum Wa aydikum minhu, sai ku yi shafa in za ku yi taimama. Ina za ku shafa? Fuskar ku. Da ina? Da hannayenku. Minhu, daga wannan bugun. To kaga wannan abin da yake gwadawa, aqallu ma yujzi'u fi tayammum ad-darba al-wahida, bugu ɗaya shine mafi. Hadisin Ammar bin Yasir, in aka buga sau ɗaya, aka bugi ƙasa sau ɗaya haka, aka ɗago, aka yi haka, an shafe ɗan abin da ya allako ko aka shafi fuska da wannan bugu ɗayan, aka shafi nan dama haka zuwa ku'i haka, aka shafi hagu haka da baya zuwa ku'i haka, na yi gama taimama ta yi, an gama, shi ke. Hadisin Ammar bin Yasir, ingantaccen hadisi na manzon Allah sa. Wannan shine taimama, bugu ɗaya, a ɗago, a hure, a shafe. Famsahu bi wujuhikum, fuska, wa aidikum ila alku'in, wanda yake akallo ɗin ilal ku, wa aidikum, da hannunku zuwa nan zuwa nan min. To da za a ƙara wata bugu a yi shafa kuma zuwa nan zuwa nan, sunna ne, amma wancan kawai ya wadatar a yi sallah. Shine famsahu bi wujuhikum wa aidikum minhu. Shi to kaga farillan liyar za ka yi taimama, bugun kasa na me? Na farko. Wannan bugun kasa nawa kenan? Biyu. Shafar fuska nawa kenan? Uku. Shafar hannu zuwa nan nawa kenan? Hudu. Ko ma Ahalari shi ma uku, huɗu ya ce. Anniyatu wa darbatul ard al-ula wa masawul wajhi wa masawul yadayn ila al-ku'aini. Farillan taimama dama a can guda nawa ne? Guda huɗu ne. Sai sunnonin ta ya ce guda biyu ne. Bugun kasa na biyu, sannan shafa daga ku'i zuwa gwiwa, ƙwaya biyu ne sunan tayammum. To wannan ya fitar da abu mai kyau, haka Alkur'ani ya gwada da sunna. To Allah ta'ala ya gwada mana hada muhallul mashi, wannan shine gurin da ake shafa fitayammum, a gun taimama ba, nan shine inda Allah ya ce a shafa a Alkur'ani, famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Mahallul mashi kama sarraha bihi al-ayatul qur'aniyya shine alwajahu jami'u, fuska gaba ɗayanta ɗaya, Alkur'ani ya ambata. Na biyu, wal yadani ila alku'aini, da hannu zuwa wuyan hannu, kama dallat ala zalika al ahadithu sahiha, kamar yadda hadisai ingantattu suka nuna haka. To wa yustahabbu, kuma an so, an yakuna zalika bi darbatin wahida, duka ɗaya, kama dalla ala zalika hadithu Ammar. Wa fihi anna tayammum, anna, a cikin hadisin akwai cewa anna tayammuma aljunub, anna tayammuma aljunubi, taimama ta mai janaba, ka tayammumi ghairihi, kaman taimamar waninsa ne ba mai janaba ba, bil wajhi wal yadaini, shi ma mai janaba. Kada mai janaba ya ce ai wanka ne shi ya kama shi, bari ya me ya birgima, kama ta tamarragu dabba, kamar yadda jaki yake birgima, ya ce ai janaba ce. Kada shi mai fitsari da bawali da ga'idi ya ce ai dama shi alwala zai saki, ba wanka a kansa. Mai bawali, alhadathul asghar, akwai alhadathul akbar alladhi yujibu al-ghusla, akwai alhadathul asghar alladhi yujibu al-wudu'a. To kalhadath alladhi yujibu al-wudu'a zai wajabta maka alwala, sai ya ce dama alwala ai fuska da hannu ne. Wancan kuma hadathul akbar wanka yake wajabta, ka ce sai kai ta a dungura kana ta birgima. A da na mai alwala da wanda take wajabta masa alwala da wanda hadasin yake wajabta masa wanka, duka taimama su ɗaya ne. To sannan ga wata fa'ida da malam ya kawo, ya ce eh lam ka sani wannan kuma, amma ka'ida ce ta ɗibbu, ta magani. Anna qawa'ida ɗibbi, ai ka'idodi, laws, ka'ida na magani ga mara lafiya, taduru ala thalathi, ka'ida da ake baka ta magani yana kewaya ne akan abu guda uku. Ala thalathi qawa'id, ka'ida uku ce ta magani. Na farko, hifdhu sihha anil mu'diyat. Lalle ka'idan magani hakan, a kiyaye lafiya daga abin da zai cutar da ita. Shine alwiqaya khairun min al-ilaj, shine prevention is better than cure. Prevention is better than cure. Da Hausa muka ce rigakafi ya fi magani. Wannan ka'ida ce. Ba ta yadda za a yi ba kai wa kanka rigakafi ba, kana maganin mura kuma kullum kana shan kankara, kaga ba kai rigakafi ba ai haka ne ko? Ba ta yadda za a yi ga wasu abubuwa da za a ce su ne za ka ɗauka preventive measures, preventive measures, Abin da zai kare ma lafiya tun kan ma rashin lafiyar ya ne ya zo, a ce kana ta'ammuli da su, za ka samu lafiya? Ba ka samu ba. To ana son hifdhu sihha anil mu'diyat, ɗaya kenan ko? Na biyu, wal istifragu minha, ita mu'diyat ɗin kuma a kawo ƙarshen su. Kwarai kwa, idan ba a kawo ƙarshen su ba, ai me yasa ake shan antibiotic? Ai dan a kawo ƙarshen shi mu'udiyat ɗin ne. To kaga wannan mu'udiyat, istifragu minha, a kawo ƙarshen su. Farko ka kare kanka, ka yi rigakafi. Na biyu, idan mu'udiyat ɗin sun shiga jikinka, a fitar da su. Ba shine tushe ba? To amma idan kana ɗirka magani, mu'udiyat ɗin suna nan, to wata kuma wani sabon dimension za a samu na rashin lafiyan ku. Sannan sai na uku kuma shine kare kai. Yawa, kare kai daga shi abin mai cutarwa. Wa kada nabbaha ta'ala alaiha, Allah shi ma ya nabbahar da wannan ka'idodin na likitoci fi kitabihi aziz, a cikin littafinsa. Amma hifdhu siha, amma ka kiyaye lafiyarka da kuma kare ta daga abin da zai cutar da ita, faqad amara bil akli wa shurbi. Allah ba ya ce ka ci ka sha ba? Wa kulu washrabu wala tusrifu. To da me zaka kare lafiyarka? Abincinka maganinka, da magani a gonar yaro, abincinka maganinka, nau'in abin da kake ci. Allah ya ce ka ci ka sha, sai ya ce kuma wala tusrifu. Allah kuma ya hana israfi. Sannan wa abaha lil musafir wal marid al fitr, da matafi da mara lafiya an halatta musu su ci me? Su ci abinci. Kaga kenan idan baka da lafiya kana shan magani ba cin abinci, akwai matsala. Shi yasa ko azumi kake, in baka da lafiya wacce sai an ci magani, an sha magani, an ci abinci, aka ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Ka ci abinci, ka sha magani, in ka warke, sanda lafiya ta dawo sai ka rama. Kaga shi ma aman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To kaga yana cikin wannan al-istifragu minha. To sannan sai hifzan li sihhatihima, Allah ya faɗi wannan dan kiyayewa ga lafiya na al-marid da al-musafir, bi isti'mal ma yasluhu al-badan, ta hanyar amfani da abin da yake yuslihu al-badana, abin da yake islahul badan, yake gyara jiki, abinci, ala wajhi al, a bisa fuska ta daidai da daidai, kar a wuce gona da iri. Sannan kuma da kiyaye mara lafiya kan abin da zai cutar da shi. Amma dangane da fitar da abin da yake mai cuta, Allah ta'ala sai ya halatta ga mai harami. Ai idan kana harami, ba za ka ciri gashinka ba, ba za ka ciri farcenka ba, ba za ka sa turare ba, ba za ka sa tufa mai kewayo ba, ba za ka sa takalmi mai kewayo ba, ba za ka sa irin safa ta hannu ba, ba za ka sa kuffi ba, irin wayannan abubuwan ko. To ko kana harami, kamar yanda hadisin wannan ya zo, Mutim Jubair bin Mut'im, sanda ya ce kwarkwata ya tanasar har goshinsa take saukowa, kuma ai mai harami an hana shi cire gashi ko? To Allah ta'ala shi ma ya kiyaye maka wannan, tunda mu'udi ne, abu ne mai cutarwa, sai an samu kuma al-istifrahu anil mu'udi, an kawar da shi. To sai aka halatta maka idan kanka zai cutu, ka cire wannan gashi. Idan ka cire, to fa fidyatu, sai ka ba da fidya min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Haka yake. Kaga Allah ta'ala yuridu Allah an yukhaffifa ankum, sai yake sauƙaƙa mana. Saboda kar ka zauna da mu'uzi, abu kwarkwata duk ta game maka kai, tana cutar da kai, amma kana cikin harami an hana ka aske gashi. To sai aka baka mafita, aka ce wanda yake faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi, kaga adan, fa fidyatu min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Kaga shari'a ko haka take, an fahimce ta. Ahabbu dini ila Allah alhanafiyatu samha, as-samha tana da sauƙi. To sannan wannan kuwa ka cire shi, ai aula daga wannan ka kawar da fitsari da kashi, kaga da bawali da gayaɗi ka kawar da su, walkai da kuma amai, walmani waddam wa gairu zalika. To nabbaha ala zalik Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. An ka duba at-tibbun nabawi, at-tibbu an-nabawi, irin maganunuwa wanda suka dace da Ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi wanda Ibn al-Qayyim yayi, At-Tibb an-Nabawi ya ambaci irin wayannan, wanda shi dama zai kawo likitancin kuma ya nemi ayoyi da hadisai wanda suka mara abin baya, ko wata tajaruba ingantacciya wacce ta mara wa abin baya, ko kuma kimiyya wacce an san sanyi da zafi an haɗa da sauran dai wasu abubuwa haka. To a cikin ayar akwai wajibcin game shafar fuska da game shafar hannu, sannan kuma taimama tana halatta ko da lokaci bai kure bai kunci ba, saboda ba a zance da mutum da neman ruwa sai bayan samuwar sababin wajibci. Wallahu a'lam. Sai Allah ta'ala ya rufe ayar yayi mata jumla ta'liliya. Jumla ta'liliya ce inna Allah kana afuwan ghafura. Allah sai jumla ta'liliya ya ce ai Allah ta'ala ya kasance afuwan, mai afuwa ne ga bayansa. Allah yana da afuwa kuma yana son afuwa. Wal afina anin nas, Allah yana son kuma masu afuwa. Allah yana son shi afuwun ne, yana son afuwa, yana afuwa, kuma yana son masu afuwa. Shi yasa a Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin bai wasa ta ɗauko ruwa, yana zaune za ta wuce, ruwan ya ƙwace daga kanta ya faɗa kan mai gidan nata Ali bin al-Husayn Zainul Abidin, ruwan duk ya jika shi. Ya ga baiwa ce kuma ta baran masa da ruwa a kansa, kuma baiwar tasa ce. Fushi ya kama shi, ya tunzuro ya yo kanta. Ta ce wal kazimin al ghaiz, Allah ya yabi masu haɗiye fushi. Sai Aliyu ya haɗiye fushin kawai, ya fasa tattaka ta. Ta ce masa wal afina anin nas, Allah yana son masu afuwa. Ta ƙara yin gaba gaba dai a ayar, ya ce ne muke afuwa, na yafi. Ta ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa ma. Yace ke na yan taki ma kin zama ya. Kaga ta yi abin da za mata punishment kuma ya janyo mata mai freedom. Abin da ya cancanci punishment ya janyo mata freedom, saboda Allah yana son wannan. To Allah ta'ala afuwan ya kasance afuwan, ai kathirul af, mai yawan afuwa ne. Ghafuran ai kathirul maghfira, Allah yana da yawan gafara. Gafara shine kayi zunubin, amma Allah ya gafarta maka ba zai cutar da kai ba, shine gafara. Daga nan aka samu al-maghfar, wannan helmet, maghfar, al-maghfar, al-maghfira. To wanda ya faɗi da helmet a kansa, gashi ya bugu din, amma saboda akwai ta a kansa hular kwano, sai kaga kan bai bugu ba, buguwar bata cutar da ina ba kansa. To kamar haka ne, yayi zunubin shine ya bugu din, amma buguwar bata cutar da shi ba saboda akwai helmet. To zunubin bai cutar da saboda akwai helmet na istighfari, al-maghfir, al-maghfar. To Allah ta'ala mai yawan gafara ne ga bayinsa muminai ta hanyar sauƙaƙa musu cikin abin da yake umartar su da shi, da sauƙaƙa musu sauƙaƙawa mai kaiwa matuƙa, ta yadda zai ba su hukunce-hukunce wanda ba zai wahaltar da bayi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son shi ma abin da zai wahalar da al'ummarsa. Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwaki ma kulli wudu inda kulli sala. To annabi baya son abin da zai ba mu wahala. Azizun alaihi ma anittum, abin da duk yake wahalar da mu a gun annabi wannan abin mai girma ne. Harisun alaikum, yana muku kwaɗayin sauƙi da rahama. Bil mu'minina, ga mu'minai annabi ra'ufur rahim, yana da ra'afa, yana da rahama. Haka ɗabi'o'in annabi suke. To yana daga afuwa da gafara ta Allah ta'ala, ya yi rahama ga wannan al'ummar ta hanyar sharaɗanta musu tsarki na turɓaya, taimama kenan, a maimakon tsarkin ruwa yayin da yin amfani da ruwa ya ta'azzara. Yana daga afuwarsa da gafararsa, Allah ya buɗa wa masu zunubi ƙofar tuba da komawa zuwa ga Allah. Afuwa ce. Da a ce in kai zunubi an kulle maka ƙofar tuba, da takura ta kai takura. Amma Allah ta'ala haffar ya farin cikin da yake idan kai zunubi ka koma ya fi farin cikin da ya kwatanta mana da bawan da yake da dabbarsa da abincinsa da abin shansa akan dabbar, ya shiga cikin sahara, ba gida gaba ba gida baya, dabbar ta gudu da abincin da abin shan, ba zai iya tarar da gida gaba ba, ba zai iya tarar da gida baya ba in ya koma.
Abincinsa kuma da abin shan an gudu da shi. Ya zauna a ƙarƙashin bishiya yake shingida yana jiran mutuwa, ta ina za ta bullo? Kawai sai ya ga dabbar ta dawo da abincin da abin shan. Saboda farin ciki ya ce, Allah, ni ne Ubangijinka, kai ne bawa. Shiddatul farahi ne ya janyo ya faɗa haka. To Allah ya fi wannan farin ciki in kana zunubi ka tuba ka koma wa Allah. To kaga Allah yana daga wato rahamarsa tuba da afuwa. Sannan kuma muminai yana daga rahamar Allah da za su zo wa Allah da cikin duniya duk zunubai ne, sannan suka haɗu da Allah ba sa shirka da shi, Allah sai ya zo musu da cikin duniya gafara gaba ɗaya tunda ba sa shirka. To sai Allah ta'ala ce, alam tara ila alladhina utu nasiban. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
To wannan ayoyin guda biyu Allah ya ce, alam tara, shin baka yi duba bane, ila alladhina, zuwa waɗanda, utu nasiban min alkitab, aka ba su wani kaso na littafi, an ba su ilimi, Allah ya tabbatar an ba su. Kaga wannan abu ne mai girma. Amma sai gashi duk da abin da aka ba su na ilimi, yashtaruna dalala, sai gashi suna siyan bata. Ai suna son wannan abdalala din, so mai girma suke wa bata, suna fifita bata har suna ba da dukiyarsu cikin neman fifita bata akan shari'a, da kafirci akan imani, da shakawa akan sa'ada. To amma kuma tare da haka, wa yuriduna an tadillu sabil, suna kuma nufin kuma mu'minai ku bata. Su sun saiwa kansu bata, suna fifitar da bata, suna tasirantar da bata ga barin shari'a, suna son ku mu'minai kuma ku bata. Wannan shine hasada. Yanhauna an wa yan'auna an, sun hana kansu, sun hana wani. Wayannan suna masu kwaɗayi akan sai sun batar da ku, iyaka kwaɗayi, suna baza ƙoƙarinsu sai sun batar da ku. Sai dai yayin da Allah ta'ala kuma ya zama shine waliyin muminai, mai jibirtar lamarinsu, shine mai taimakonsu, to yana tabbatar da cewa wannan abin da suke buri na sabatar da muminai ba za su samu dama ba, saboda Allah ta'ala ya jibirci lamarin muminai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shine mafi sanin makiyanku, ya fi ku sanin makiyanku. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah ta'ala ya isa a matsayin mai jibirtar lamari. Kafa billah waliyan, Allah ya isa a matsayin wanda ya jibirta. In Allah ya jibirta lamarinka, ya isa maka. Wa kafa billahi nasira, Allah ya isa a matsayin mai taimako. Idan Allah ya zama maka shine mai taimakonka, ya isa maka, kar kowa ma ya zo. In dai Allah ya zama shine nasiruka, kar kowa ma ya zo. In dai Allah ya zama shine waliyuka, kar kowa ma ya zo, ya ishe ka, ba sai wani ya zo ba ma. Wanda kuma yake da duk duniya su ne waliyansa, masu zubartar lamarinsa, masu taimakonsa, Allah kuma ya rabu da shi, wannan yana kan gadar zare, ba bakin komai yake ba. Wanda kuma Allah ne walinsa, mai jibirtar lamarinsa, Allah ne nasiruhu, mai taimakonsa, nasiruhu, mai taimakonsa, ko duk duniya suna ci masa kafa, ba shi da matsala. Idan kunta billahi musta'siman famaza yadiruka kaidul abid. In ka riƙe Allah, kaidin bayi ba zai cutar da kai ba, sai dai idan baka da yaƙini. To shine Allah ta'ala ya ce, ay yatawalla ahwala ibadihi, Allah shi yake jibirtar lamarin bayansa, yake tausaya musu a cikin dukkan lamuransu, yake sauƙaƙa musu da abin da zai faranta musu, da abin da yake a cikinsa akwai rabautarsu. Wa kafa billahi nasira, ai Allah ta'ala ya isa mai taimako ga bayansa, yansuruhum ala a'daihim, zai taimake su kan maƙiyansu. Sannan kuma Allah ta'ala yana bayyana wa bayansa abinda za su yi taka tsantsan da abinda kuma zai wato taimake su a kansa. Fa wilayatuhu ta'ala fiha usulul khair. Fa wilayatuhu ta'ala, wilayar Allah a cikinta akwai tabbatar alkhairi. A ce Allah yana son ka, kai na Allah ne. In ka samu soyayyar Allah, alkhairi ya tabbata, farin ciki ya tabbata gare ka. Wilayatullah, wilayar Allah, fiha husulul khairi, akwai tabbatar alkhairi a cikinta.
Sannan kuma wa nasruhu, taimakon Allah, fihi zawalu sharri, akwai gushewar duk wani sharri idan Allah ya zama shine mataimakin ka. Saboda haka wannan nasrullah wa wilayatullah, wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira ga bayinsa mu'minai. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan, za mu tashi min alladina hadu idan Allah ta'ala ya haɗa mu a zama na gaba gobe kenan, Allah ta'ala ya kai mu. To kafin mu yi wannan, akwai tambaya ta take cewa, ina yi wa malam fatan alkhairi bayan ya yi sallama. Malam, dan Allah ina tambaya akan masu yin menene a cikin masallaci ta hanyar shimfiɗa, oh, masu yin waje ta hanyar shimfiɗa sallaya ko da mutum bai karaso ba. Na gode, a sha ruwa. To in ya zama wanda yake yin wajen da ya zauna a gurin kafin ya yi wajen, da ya zauna, sai zai tashi sai ya ajiye wani abu, alamar zai mai kenan, zai dawo. To la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min majalisihi thumma yaqumu fi. Ɗaya kenan. Kuma wanda ya zauna a wani majalisi sai ya bashi, fa'ada ya dawo, fa huwa ahqqu bihi, shi ya cancanta da me? To wannan amsa ta fita ba matsala. In dama a gurin yake a zaune, ko ba haka ba, ya tashi ya ajiye alama, in ya dawo shi ya cancanci gurinsa. Haka kamar ma a taro, duk taron da aka je, in dai a kujerar an sa nan an rubuta a ran ma Malam Mifta an liƙa, nan an rubuta Malam Sani Ladan an liƙa, nan an rubuta, ko ba haka ba, dagacin Sharaɗa an liƙa, ka zo ka zauna baka da hujja. Sai dai kawai dai wanda za su kore ka su ce kar su zauna, su yi maka bil ma'arufi, su yi maka kar su yi matsawa, ka ce an wulaƙanta ka. Amma in ka ce an wulaƙanta ka, kai ka buɗo ƙofar ame dama can ba gurin ka ba ne ka gani. Amma da ka ce kada ku yi haƙuri, ban ga sunan ba ne, na ɗauka wannan general for general consumption, ba specification, to wannan to. Amma fa idan ba wai tashi kai ka koma ba, haka kurum, kaga ba zuwa kai ka zauna ka tashi za ka dawo ba, kai haka kake ajiye shi dindindin. Yanzu aka yi azahar, da intizaru salati ila salati za ka yi wannan ribaɗi ne, fadhalikum ribatu, fadhalikum ribatu. Ayi azahar ka zauna ka jira la'asar, ayi la'asar ma ka jira magariba, ko ayi magariba ka jira isha, wannan ribaɗi ne, intizaru salati ila sala, wannan yana cikin kaffarat. Wancan kuma it'amu ta'am, ifsha'u salam, as-salatu min al-layl wan nasu niyam, yana cikin ad-darajat. Wannan kuma kasaratul khuta ila al-masjid, intizaru salati ila salati, kuma isbabul wudu alal makari, wannan kuma yana cikin mai kaffarat, wancan kuma darajat. To idan shi zama kai a gurin har lokacin sallah ba komai, amma ba ce kai azhar sai ka ajiye daddumarka, ka tafi kasuwarka, ka ci gaba da harkokinka kafin a yi kiran mai la'asar, kaga ba intizarus sala ba, ba dan zuwa kai ka dawo ba, harkokinka ka tafi. Ko kuma kai azhar ka bar daddumar kuma sai ka tafi kamfani kafin yaushe? La'asar. Ko ka gama sai ka tafi wani dai abu wanda wata sallar sai ta zo dan wannan sallar ka zo, ka tafi kai sha'aninka. To wannan ba wani nasi da ya gwada maka za ka dinga iya ajjami guri, ko da kwa hularka ce. In dai kawai ka tafi ne sai ka gama harkokinka an ƙara wata hayya alal sala ɗin za ka zo, ba ka dinga kame wannan gurin ba. Amma dan daga gun ka tashi, ka ɗan tashi ka je za ka bi za ka dawo. To kaga shi ma ɗayan ku idan ya zauna a gun da ya yi sallah yana jiran wata sallah, mala'iku ba su gushe ba suna roƙa masa gafara da ran matsawar da yi kari ba ko malam Yahudi. Kaga da kari yayi zai zauna kuma har liman ya zo ya same shi, dole ya tashi ya je ya me yawwa, sai ya tashi ya ajja hularsa ko sai ya tashi ya ajja sallayarsa, me ya tafi sakowa? Alwala. In ya dawo ya cancanta da wannan gurin shine. To in irin wannan ne shine, saboda haka sai an yi tafsiri. In irin wannan ne wanda na faɗa na farko shine a haƙƙo da shi, ya tafi sako alwala, malam Yahudi shi din kuma a hadasa. To sai ya koma kuma li tajdidul wudu, zai sabunta alwala ne ya dawo. To in ya sabunta alwala, kan ma ka tsaya musu balantana a masayan magana da kai, kawai ba shi gurin sa alwala ya tafi sakowa ya dawo. Idan kuma haraka ya tafi ta duniya, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ya je al-ibtiga'u min fadlillah ya tafi ya intishari. Duk da wani salaf din ya fahimta in aka idar da sallah din ma sai ya fito gaban masallaci yayi kaman ya tafi lu sai ya dawo, wai ya dabbaka fantashiru fil ardi din sai ya dawo, bai tafi kasuwa ba. To idan wannan yayi ya tafi ibtiga'u min fadlillah kuma ya dawo gurin sa, wannan a iya zama akan daddumar. Allahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masu buƙata ta alkhairi Allah ya biya musu. Masu nema a yi musu addu'a a irin wannan majalisin da ake faɗan qala Allahu qala Rasulullah, Allah ta'ala ya biya musu bukatarsu. Allah ya biya musu bukatarsu. Allah ya azarta mu da ikhlasi. Allah ya azarta mu da ikhlasi. Allah ya zama waliyin mu. Allah ya sa mu samu wilayatullah. Allah ya sa mu samu taimakon Allah. Allah ya zama mataimakin mu. Allah ya zama mataimakin mu. Allah ya taimaka mana a cikin sha'anunnukan mu. Allah ya jibirci lamuran mu. Allah ya jibirci lamuran mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.